Na wanda za yi magana ƙarshe a karon kallawa shine magana ilimi.
Na'am.
Yajin aiki, in ka saurari malaman jami'a zaka tosaya masu.
Gaskiya ne.
In kuma gwamnati ka kasa gane wasu abubuwa makamar shugaban kasa bai sani ba, ba sani ba. Akwai duniyan da jami'a ya bari, jami'a sun bari aiki sati ɗaya, komai zai iya faruwa da rigiman duniya. Duniya ta gina kan ilimi. To jami'oyi su ne suke da markaz na ilimi.
Tabbas.
Sha wata 3, wata 4 babu karatu, ba komai. Ya za a ma yi rayuwa da wannan al'umma a ce jami'oyin baki da rufe suke? Kaga akwai tashi hankali a ciki.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da zai cuce mu nan gaba. Yaran fa da suke rasa karatu, wani ba zai sake dawo karatun ba. Ya zauna iska ya kada iska, ba zai sake komawa ba. A ce a yi wata 6, wata 7 ba zancen makarantar jami'a. Su suna kuka, gwamnati kuma yana kuka, ga rasa gane me ake so. Kuma abin da za a gane, su malaman jami'a, ‘ya'yansu suna nan, su ba aikin suke samu ba, ‘ya'yan kuma suna, ‘ya'yan talakawa suna nan.
Na'am.
Karatun an aji shi watanni. Malam, na ga wata yarinya dan karma ta zo yau ziyara da yar Kano nan ne da ta saba zuwa gona ziyara.
Na'am.
Shi na tambaye na take karatun, ta ce tana doktora ne ma yanzu, ba ta wuce 30 ba.
Wai, PhD.
Eh, a Niger, saboda ba wani Niger a abin nan tana ta kusa ta hada, ba ta kai shekara 30 ba.
Ba yajin aiki. Nan ne.
Ta yanzu ga yaran mu a nan, kai wani ya kai 35, digirin farko ma ba gama.
Bai gama ba.
Ta yanzu wannan rayuwar da ake yi, ya za mu yi da kanmu? Muna so jami'oyin na su fahimci abun, a ringa a ɗauko wata mataki daban. Yajin aiki na so kuma ya mana bala'in da ba za mu iya ba. To malaman kenan a yansu ba za su iya fita waje su yi karatu ba. Yanzu ka ce yaron fita waje ya karatu, ka nemo dala ka gani.
Ai, tabbas.
Ba za ka iya ba. Ba ma za ka iya ba. Ta yanzu malami kana neman abin da ka ci, kuma ka yi yaji ya gidan kuma a zaune kuke. Ya kamata yi wannan tunanin. Amma wanda kuma gwamnati ya kallafa masa akan jami'a kuma suke abin da suka gani na sai Allah zai tambayan su.
Gaskiya. Na'am.
Shugaban kasa kuma ya saya ba yanda za a yi kasa ya ci gaba ba ilimi.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah za a koma tattauna don kasan a samu ci gaba.
Na'am.
Ba zai yi ba ne.
Na'am.
Ba zai yi ba zama kasan babu ilimi. Kuma yara yanzu wani ya fita shi kenan ya fara shan ƙwaya da damuwa, shi kenan ba zai sake koma karatun ba. Inda ba shi da iyaye sayayyu.
Gaskiya ne.
Allah muna roƙon ka sunayen ka kyawawa, ka ba mu zaman lafiya ka san mu, ka ba mu albarkaci damuna mai albarka, ka ba mu arziki mai albarka.
Gaskiya ne.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.